إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 4 ga watan uku, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 15 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka da kariya da sutura da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 47 a cikin Suratu Ghafir, amma kafin nan ga tambaya da wasu 'yan uwa suka turo. Wannan ya yi tambaya ya yi da Turanci, ya ce, "May Allah reward you with the highest rank in Jannah for all you are doing for the Ummah. Amin. Please, I'm interested in collecting a loan from the Bank of Industries of Nigeria. The process entails the applicant listing his assets as a collateral. The loan has a fixed 1% interest rate per annum. What is the legality of this process in Islam? Jazakallahu bi khair." Yana tambaya ne cewa yana so ya karɓi bashi daga bankin masana'antu, Bank of Industries na Nigeria. To amma sai ya ambaci wato kadarorinsa a matsayin jingina, kuma shi bashin yana da kuɗin ruwa miƙidarin kashi 1 cikin 100. Kashi 1 cikin 100 ina, ai ya fi haka wanda suke bayarwa 1%. To almuhim, wannan mu'amala ce wadda yake bata dace da shari'a ba. Bata dace da shari'a ba saboda bashi da interest haramun ne. To amma Bank of Industries wannan kusan bai fi wata ɗaya ba sun samu license, za su yi non-interest window, sun ma samu license ɗin yi. Saboda haka duk wanda yake son a wato samun a wato abinda ba tallafi ba, wato samun bashi ba rance ba, wato abinda za a sayar masa, abinda za a samar masa da zai kafa sana'arsa ta fuskar bashi shi kuma ya biya, to akwai ta hanya da ake yi wadda ta dace da shari'a, kamar yadda bankunan musulunci suke yanzu, su ma Bank of Industry za su rinƙa yi. Saboda haka mutane su san da wannan. Idan kana da buƙata, in ka je Bank of Industry ka ce kana neman non-interest ne, kana neman wanda yake ba na interest ba, to suna da wannan. Yanzu an ba su dama, sun yi taga, an ba su ma'aikata waɗanda suke, an fitar da ɓangare guda kacikaf ɗinsa wanda yake aikinsa kenan zai rinƙa yin wannan. Kuma wannan yana daga cikin wato ƙoƙari da bayin Allah suka yi kan musulmi su ma su rinƙa samun gajiyar irin taimako da gwamnati take bayarwa na ƙarfafa sana'a da masana'antu da ƙarfafa kuma masu ƙaramin ƙarfi. A duk waɗannan abubuwa da ake yi da in ana yi da yawa, musulmi muna ƙyamatarsa, kuma muna daidai da muka ƙyamace shi, saboda ba wanda zai yarda ya shiga cikin yaƙi da Allah da manzansa, don mu'amalar riba yaƙi ne da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. To banda Bank of Industries, sauran bankunan ma suna ƙoƙari. Bankin gidaje, bankin gina gidaje, Federal Mortgage Bank suna wannan ƙoƙari. A Nexim, bankin fitar da kaya waje da kuma shigo da kaya ciki, Nigerian Export and Import Bank, Su ma suna wannan ƙoƙari, sun ma kusan kammalawa. Haka akwai Credit Corps, Nigeria Credit Corporation, wane ne wani sabon agency da aka kafa, Credit Corps dai akan ce masa, yeah, Nigeria Credit Guarantee Corporation. To su ma sun zo sun ce suna da sha'awar su zo su rinka bayan ba ma mutane hanyar da za su samu su sai abubuwa ba tare da tsarin riba ba. Kuma an ba su, sun zo a babban banki, an kawo maganar gaban a majalisin shari'a, majalisinmu, mun tabbatar musu da yadda za su yi shi ta tsarin addinin Musulunci, kuma za su je su yi. Haka zalika SMEDAN masu taimakon ƙananan masana'antu, su ma su sun je ma directly, sun je sun haɗu da ɗaya daga cikin bankunan Musulunci, suna so su fitar da yadda za su yi tsarin. Saboda abin, alhamdulillahi, mutane suna da suna ana samun mutane masu kishin addini da suke waɗannan ma'aikatu, wanda su suke ingiza abin, kuma abin yake samun goyon baya. Alhamdulillah, tun dai da aka samu damar ba da license na kafa bankin Musulunci, aka ga kan cewa mu'amalar riba ɗin nan bata zamanto dole ba. Da mun ci gaba muna ta cewa larura ce, ko mun ci gaba muna cewa ai ba riba ba ce, kamar yadda waɗansu suka kuskure suke ganin ba riba ba ce, da haka za mu zauna a cikin fushin Allah. Sai dai mu ci gaba da wannan mu'amala ta riba da ta mamaye duniya, sharrinta ya zo mu ya mamaye mu gabaki ɗaya. Amma wannan dama da aka samu, gashi nan sai daɗa ƙara buɗe ƙofofin, tagogin take ta yi. Don haka nasiha ta ga wanda ya wannan tambayar, ya koma Bank of Industry ya ce musu yana neman non-interest financing ne. Sannan wannan ya ce, nakan zauna tsawon awa 3 a guri ɗaya ina ɗinkin hula ba tare da na matsa ko ina ba. To sai na yi miƙa alamar na gaji da zama, sai na ji wani abu ya fita a gabana. Da na duba sai na ga farin ruwa ya fito. Malam, ya hukuncin azumi na? Sai na yi 60 na kafara? Allah ya ƙara malam lafiya tare da alaramma, ya ji ƙan hajiya, ya ƙara wa baffa lafiya. To a shi abin da yake karya azumi, fitar maniyyi da sha'awa. Saboda haka ganin farin ruwa wanda yake ya fita, wannan ba fita ce ta al'ada ba. Ba fita ce ta al'ada ba. Fitar al'ada shine yana fita tare da sha'awa. Amma idan da lokacin da kake wannan ɗinkin, kana ɗinkin amma zuciyarka tana ta suranta abubuwa na sha'awa, wannan sha'awar ita ce da ka bibiye ta har ya zamanto ta kai ya zuwa ga wato ka fitar da farin ruwa, ka fitar da maniyyi, to wannan shine azumin ka zai karye. Amma shi ma ba za ka yi kafara ba, tunda a bisa sahihin zance ba za ka yi kafara ba, tunda ba zance kai ba, ba shafa kai ba, ba kalle-kalle kai ba, tunani ne kawai wanda yake ka biyar da shi. To a cikin tunani, bisa wannan tafsilin, mutum zai rama azumi amma babu kafara. Amma yayin da ya zamanto fitar kamar yanda shi mai tambayar ya faɗa ne, kawai yana zaune ne a waje ɗaya, ba wai tunani ne na motsa sha'awa ya sanya shi ba, tsawon zaman ne a haka ya sanya shi yayi wannan, to wannan babu komai a cikin, babu komai tare da shi. Wa ya gaya maka mace ce? To wa ya gaya maka mace ce? To amma yana da kyau abin da Ladan ya faɗa, in ma mace ce, shi kuma za mu ji hukunci. In namiji ne, wannan fitar ruwa bisa ba maniyi ba ne, tunda ba wato fitar ruwa, fitar in ma wato maniyi ne, farin ruwa mai kauri shine maniyi, kuma yana da wari irin warin fure, warin furen dabino, irin ƙanshinsa kenan. To shi wannan in ya fita ba ta fuskar al'ada ba, baya wajabta janaba, baya wajabta janaba, kawai zai wanke shi ne, ko wanka ba zai yi ba, tunda wannan fita ce ba ta al'ada ba. Don haka amma kuma zai ɗauki aƙallansa hukuncin mazi, zai sake alwala.
Dangane da azumi ko azumi bai ɓaci ba. Dangane da azumi, azumi bai ɓaci ba. Haka idan mace ce ita ma sai ta ga a farin ruwa ya fita, to dama yawanci danshin gaban mace shi wannan kusan sau da yawa ba sa rabuwa da shi, shi ba ma najasa ba ne, ɗahiri ne. In ba ya haɗu da sha'awa ba, ba za a ba shi hukuncin maziyi ba. In ya haɗu da sha'awa shine za a ba shi hukuncin almaziyu. To idan hukuncin almaziyu ne, to shi wajen fitar maziyi ko da bisa tunani ne na sha'awa, ko da da istidama, to a mafi ingancin magana, tunda akwai ƙauli biyu, mafi inganci shine cewa azuminsa yana nan, amma mustahabbi ne a yi ramuwa, kamar yadda yake a mazhabar Imam Malik rahmatullahi alaihi. Ƙauli biyu suke da shi, ɗaya na wajabci, ɗaya na istihbabi. An rinjayar da istihbabi. To amma tunda al'amarin ba fita ne wanda yake ta a cikin tambayar an sifanta shi da kan cewa sha'awa ba, akwai sha'awa, azumi yana nan. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
وإذ يتحاجون. وإذ يتحاجون.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari, wato ka ambata ma mutane, fitabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idh yatahajjuna fin nari, yayin da wato kafirai suke husuma a cikin wuta, suke jayayya da juna suna cikin wuta. Fa yaqulu du'afa, sai raunana sune mabiya, sai su ce ma lilladhina istakbaru, su ce da waɗanda suka yi girman kai, su ne jagorori, shugabanni, inna kunna lakum taba'a, mu fa mun kasance mabiya ne a gare ku, fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, to shin za ku ije mana wani rabo, wani kaso na azabar wuta? Qala alladhina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman kai sai su ce inna kullum fiha, ai mu dukkaninmu muna cikinta, inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi. Wa qala alladhina fin nar, ‘yan wuta waɗanda suke cikin wuta suka ce li khazanati jahannam, ga masu gadin wutar jahannama, ud'u rabbakum, roƙi Ubangijinku, yukhaffif anna yawman min al'azab, ya sauƙaƙe mana rana ɗaya na azaba. Qalu, sai suka ce awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, shin basu kasa manzanninku basu kasance sun zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Qalu bala, sai su ce a'a, sun zo mana. Qalu fad'u, sai su ce musu to ku yi addu'a, ku yi addu'a, wato ku yi addu'ar ku gani in za a amsa muku. Wama du'a'ul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai bata zamanto ba face a cikin wato bata, a cikin tozarta, ba ta bayar da komai. Wato Allah maɗaukakin sarki wa'azi yayi da kissar Fir'auna da kissar mu'minu ali Fir'aun, da yadda suka yi jayayya da shi a nan duniya, da yadda Fir'auna ya yi jayayya, mutanensa suka bi shi a kan abin da yake ba tafarkin daidai ba, bayan gashi an gaya musu gaskiya kan cewa ga wanda yake shiryar da su, ya wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ya zo muku da hujjoji mabayyani daga Ubangijinku. Kuma muminin nan ya gaya musu ya ce ahadikum sabilar rashad, ina shiryar da ku tafarki wanda yake shine na shiriya. To duk da wannan amma suka bi shugabanninsu akan bata, suka bi Fir'auna da mutanensa akan bata. Allah Maɗaukakin sarki yayi mana wayayi wa'azi gare mu da kan cewa mu kiyayi bin shugabanni akan bata. Mabiya su kiyayi bin shugabanni akan bata. Shugabanni su kiyayi batar da mabiya akan bata. Ɗaya daga cikin maƙasudin wannan sura shine inkarin waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah. A farko mun ambata kan cewa Allah a cikin suratul Hajj ya bayyana mana jinsi biyu na masu musu da ayoyin Allah. Akwai waɗanda suke su ne mabiya. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya da ayoyin Allah ba tare da ilimi ba, kuma yana bin kowane shayɗani mai taurin kai. Mabiya kenan. Su ba su da ra'ayi irin nasu, sai dai wato a sanya su a hanya da yake wawaye ne ba san ciwon kansu ba, su bi akan bata bayan Allah ya ba su hankali da za su yi tamyizi da shi. Jinsi na biyu su ne shugabanni, waɗanda su kuma ba akan shiriya suke ba, amma suke ɓatar da mutane. Ba akan shiriya suke ba, suke ɓatar da mutane. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai masu jayayya da ayoyin Allah ba tare da ilimi ba, ba tare da shiriya ba, ba tare da littafi wanda yake mai haskaka hanya ba. To waɗannan za Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ƙarshensu a cikin wutar jahannama, za su rinƙa jayayya da juna. A nan duniya sun kasance suna majibintan juna, masoya juna, suna ganin suna kan wani abu, shugabanni su ba su umarni, su kuma su je su ta yi. Su ne ake sanyawa, ake zigawa, suke azabtar da annabawan Allah, suke azabtar da muminai masu imani da annabawan Allah, suke izgili ga Allah da ayoyinsa da manzannin Allah. Sun makance a nan duniya. To wannan biyayyar da suka yi ga aƙibarta. Allah ya ce yayin da za su zo su yi musu a cikin wuta, suna jayayya da juna. A cikin Alƙur'ani an ambata mana jayayyar 'yan wuta a wurare daban-daban, kuma jayayyar nau'i-nau'i. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna zalika la haqqun takhasumu ahlin nar. Husumar 'yan wuta gaskiya ce, 'yan wuta za su yi husuma. A cikin suratul Baqara Allah ta'ala ya ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Allah ya ce yayin da waɗanda aka bi su suke barranta daga waɗanda suka bi, suka ga azaba, dukkan wani alaƙa tsakaninsu ya yanyanke. Waɗanda suka bi sai su ce da za a sake mayar da mu rayuwa, da za mu sake komawa duniya wani karon, wato ba za mu bi ku ba. Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Ina ma za a mai da mu duniya wata rayuwar, mu ma mu barranta daga gare su kamar yadda yanzu suke barranta daga gare mu. Haka zalika al'umomi ma, wannan tsakankaninsu ‘yan al'umma guda kenan waɗanda suka samu suka bi mabiya. To haka zalika al'umomi ma waɗanda suka gaji ɓata daga al'ummar da ta gabata. Allah ta'ala ya ce hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fadhuqul azaba bima kuntum taksibun. Al'umomi idan suka shiga, in suka haɗe gabaki ɗaya, sai na ƙarshe su ce ma na farko, ya Allah, waɗannan su suka ɓatar da mu, Allah ka ba su ninki na azaba. Allah ta'ala zai hukunci li kullin dhi'fun, kowannen ku yana da nasa ninki, walakin Walakin la ta'lamun, sai dai ba ku sani ba. To haka zalika kamar a cikin suratu Ibrahim ma, fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna min adhabillahi min shay'. An qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Su kuma can raunanan su ce ma masu girman kai, mun kasance ku muke bi, za ku rage mana wani abu daga cikin azabar Allah? A nan cewa suka yi za ku rage mana wani kaso, can ku cewa suka yi wani abu ma komai ƙanƙantarsa ya fi tsanani. To a can mabiyan sai su ce lau hadana Allahu lahadainakum, da Allah ya shiryar da mu da mun shiryar da ku. To kun san ba ku da shiriya, za ku zo ku ce ku ne jagorori a bi ku, kuma ku kun san cewa waɗannan ba su da shiriya, za ku bi su, to biyayya bata amfane ku ba. To sannan za su yi declaration, za su sanar da su su ce sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Daidai ne mu a wajenmu, ko mu haƙuri ko mu yi raki, ba mu da wani matsira, ba mu da wata matsira. To a nan ne shugaban batan da kansa zai zo ya bayyana, wanda aka bi shine Iblis. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Yazo yayi wannan hudubar tasa. To haka zalika a cikin suratu Saba shi ma Allah madaukakin sarki walau ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, suna mayar ma da juna zance. Fa yaqulu alladhina istakbaru fa yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, lakunna mu'minin. Raunana sai su ce ma waɗanda suka masu girman kai, da ba dan ku ba da mun kasance mu'mine. Sai waɗanda suka yi girman kai sai su ce anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Mu muka kange ku daga bin shari'a bayan ta zo muku, ku dai dama can lalatattu ne masu laifi. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Suka ce ai sai masu girman kai su ce ma rauna nan, a masu rauna nan su ce ma masu girman kai, mummunan makircin dare da rana ne da kuke yi, kuna umartan mu mu kafirce ma Allah, mu sanya abokan tarayya ga Allah. Su ɓoye nadama a cikin zukatansu, a sanya wato igiyoyi, a sanya ankwa a wuraren waɗanda suka a cikin a wuyayen waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah. Hakika an musu sakayya da abin da suka kasance suna aikatawa. To wannan Allah Maɗaukakin sarki yana yi mana wa'azi da kan cewa babu hujja akan ka bi mutum a cikin ɓata. Babu hujja ka bi mutum a cikin ɓata, domin ranar lahira za ku zo ku husuma lokacin da husuma ba za ta amfane ku ba. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'adhabi wal'anhum la'anan kabira. Suka ce ya Ubangijinmu, mun bi shugabanninmu da manyanmu sai suka batar da mu tafarki. Allah ka ba su ninki biyu na azaba, ka tsine musu tsinuwa mai girma. To a nan su waɗanda suka yi girman kai da suka ce da raunana mabiya suka ce musu to ku fa muke bi a duniya, to kamar yadda muke tare da ku yanzu ga buƙata ta taso, za ku ije mana wani abu na azabar Allah? Da suka ce ai duk muna ciki, wato ba za mu iya taimakon ku da komai ba. Inna kullum fiha, duk a cikin ta muke. Inna Allaha qad hakama bainal ibad. Kace Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayi. Me hukuncin da Allah ya yi tsakanin bayi? Shine can abin da ya faɗa a cikin suratul A'raf, likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Dukkaninku kuna da yinki, kuna da ninki na azaba. Allah ya riga ya wannan hukunci. To amma duk da haka sai su haɗu bayan sun ga cewa ba su samu wani alheri daga mabiya ba, mabiya ba za su yi musu komai ba, to sai kuma su roƙi masu gadin wuta. Sai su roƙi masu gadin wuta. In suka roƙi masu gadin wuta, ku kira, ku roƙan mana Ubangijinku, yuhaffif anna yawman min al'azab, ya rage mana rana guda ɗaya ta azaba. To addu'ar da za su yi kenan, sai suka ce, sai su gaya musu abin da na sani, shin Manzanninku ba su zo muku ba ne da hujjoji mabayyana? Yace a'a, sun zo mana. Yace to ku yi addu'a. Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Wannan zai iya ɗaukan maganan mala'iku ce a lokacin nan za su ce ku yi addu'ar, amma ku sani addu'ar kafirai tana cikin ɓata, ko kuma magana ce ta Allah da Allah yake faɗanta wanda yake za ta zamanto a matsayin masal, a matsayin ƙa'ida. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Wato da mala'iku suka ce ku yi addu'a, sai Allah ya ce to da aka ce musu su yi addu'ar, to amma me addu'ar kafirai za ta yi musu? Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Addu'ar kafirai bata kasance ba a ce a cikin bata. To sun yi addu'ar kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Suka ce ya maliku wato kai mana addu'a ma Allah ya kashe mu. Nan sun nemi a rage mana azabar. Suka ce liyaqdi alaina rabbuka. Qala innakum makithu. Ku za ku dawwama a cikin wannan, a cikin ta. To ba za su daina addu'a ba har sai abin da Allah ya gaya mana a cikin suratul mu'minun. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhallin. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Sai su yi addu'ar. Can da mala'iku suke cewa su yi musu. Da suka ce to ku yi addu'ar, sai su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya Ubangijinmu tsiyacewar mu ne ta galaba akan mu, mun kasance mutane batattu. Rabbana akhrijna minha, Allah ka fitar da mu daga cikinta. Fa in udna, idan muka koma a cikin saɓon Allah da kafirci, fa inna zalimun, haƙiƙa mu azzalimai ne. To daga nan ne Allah zai ce qala khsa'u fiha wala tukallimu, ku shiru a cikinta, kada ku sake mun magana. Shikenan. To sai hukuncin Allah, khuludun la maut. Magana ba za su sake yi ba, sai dai kawai abin da ya ragu, lahum fiha zafirun wa shahiq, sai furzar numfashi, sai shekewa, shaƙewa, shiɗewa ta tsananin kuka da tsananin baƙin ciki. To haka za su zauna, babu sauran daman ma su yi magana, tunda Allah ya faɗa ya ce ihsa'u fiha, ku shiru a cikinta, wala tukallimun, kada ku sake mun magana. To ba za su sake wata magana ba, wal iyadu billah. To nan Allah ta'ala ya faɗi kuma aƙibar, kun ga aƙibar addu'a kafirai kenan, lokacin da suka fi komai buƙatuwar addu'a. Allah ya ce addu'a kafirai bata zamanto ba face a cikin ɓata. To sannan Allah ta'ala ya ce
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم، يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Na'am. Allah ya ce inna lanansuru rusulana. Mu, inji Allah, mu wallahi, dan rantsuwa ce, lanansuru rusulana, za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ranar da shaidun Allah suke miƙewa, su ne mala'iku. Wato wannan alƙawari ne na Allah cewa zai taimaki manzanninsa da muminai a nan rayuwar duniya. Thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Sannan kuma mu tserar da manzanninmu da waɗanda suke imani. To tamkar haka ne, inji Allah, tamkar haka ne, haqqan alaina, haƙƙi ne akan mu, wato wajibi ne Allah ya sanya ma kansa, nunjil mu'minin, muke tserar da muminai. Za mu tserar da muminai.
Wannan alƙawarin Allah ne, wato zai taimaki manzanninsa. Hatta manzannin da suka zo aka kashe su, kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Sha'aya, kamar da muminai wanda aka karkashe su, irin su Ashabul Ukhdud, an kashe su ga baki ɗayansu. Annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Suka jajjefa su, kissarsu a cikin amantu billahi rabbi hadal gulam, ko kissar da ta zo a cikin sahih, wanda tana cikin hadisan Riyadus Salihin a cikin Kitabus Sabr. Waɗannan yaya aka yi su? Hatta waɗannan Allah ya taimake su a nan rayuwar duniya, domin sakamakon abin da suka yi ma bayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya azabtar da ƙarnin bai wuce ba sai da Allah ya azabtar da waɗannan mutane. Bani Isra'il, sakamakon abin da suka yi, aka sallada musu a Nero, kwamandan Rumawa, ya zo ya karkashe su, ya karkashe su gab da bayyanar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sakamakon abin da suka yi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta nasara ga manzanninsa da kuma waɗanda suka yi imani da su, kan cewa zai taimake su a nan rayuwar duniya, zai taimake su a rayuwar duniya da kuma a lahira, yawma yaqumul ashhad. To taimakon Allah jalla wa'ala alƙawari ne nasa, amma wannan ba zai hana ya zamanto kan cewa ya yi musu jarabawa ba, domin ita nasara a cikin sunnar Allah ba ta zuwa sai da haƙuri. Shi ku haƙuri ba zai zo ba sai da ibtila'i, domin daga ibtila'i ne za ka ga ake buƙatar mutum ya yi haƙuri, domin haƙuri tsare rai ne akan abin da ba ta so. To abin da mutum baya so shine jarabawar da aka yi masa. Mutum ba zai je ya kawo ma kansa abin da baya so ba. To sunnar Allah ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annan nasra ma'a sabr, cewa nasara tana tare da haƙuri, domin sai Allah ya jarraba ta. Ita nasara Allah amana ce, nasara Allah amanar Allah ce. Allah ba zai danka amanarsa ba in ba ga waɗanda yake ya amince ya yarda da su ba akan cewar aikin Allah za su. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Wanda in mun ba su mulki a bayan ƙasa za su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da kyakkyawa, su hana mummuna. Kuma Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Lahira kenan muna sanya ta ga waɗanda suke ba sa neman su girman kai a bayan ƙasa, ba sa neman su yi ɓarna, ba nema suke su jabberanci ba. Saboda haka sai da jarabawa. Shi yasa Allah yake jarabtar annabawa da muminai. Kaga shekara 13 Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a Makka yana fuskantar nau'i daban-daban na cutarwar mushrikai, har suka fitar da shi daga garinsa, garin da yafi kowanne so. To Allah Maɗaukakin sarki ya tattaro shi, ya zaunar da, ya bashi Madina, ya zaunar da shi a Madina, ya bashi mataimaka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faranta masa rai, ya nuna masa taimakonsa. Duk waɗanda suka yi jagorancin ƙiyayya da shi da yin izgili da shi, ya ga ƙarshensu, aka kashe su. Aka samu waɗanda ba su san Abu Jahal ba ma suna cewa wai wane ne wannan Abu Jahal ɗin? Mun ji labarin irin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake. Waɗansu 'yan samari 'yan Ansar aka nuna musu shi, suka je suka ce su ba su da wata harka sai dai su kashe shi. Suka kwa kashe shi. Abdullahi bin Mas'ud ya je ya hau kan kirjinsa. Amma kaji kafiri yake cewa, yake ce masa, ya kira shi da sunansa, ya ce ka hau wajen hawa mai wahala. Sannan ya cika shi.
Ina wata wahala.
Ina wata wahala bayan gashi nan wato 'yan samari ne ma suka gama da shi. To Allah ya faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa cika alƙawarinsa da ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a ruguza taron kuma za su juya baya su arci. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa Bayan 'yan shekaru kaɗan ya ci nasara, ya shiga cikin Makka, Makkan da aka kore shi, ya buɗe ta gare shi, ya tsare ta ga rundunoni waɗanda suke akan giwaye, amma ya sallada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan garin Makka. Ba a taɓa cinta da yaƙi ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bashi wannan dama. Aka zo Ka'abar da ake hana shi ya bauta a ciki, a cikume shi, a tunkuɗe shi in yana sallah, ya zo ya hau kan ƙofar, ya tsaya a kanta. Manya-manyan da suke saura aka zo aka bijirar da su a gabansa. Ya yi kalmar tauhidi, ya yi kirari ga Allah don ya nuna ba shi ba ne, Allah ne. Sannan ya ce, "Me kuke tsammanin zan yi muku?" Suka ce, "Akhun karim wa ibnu akhin karim, ɗan uwa mai daraja, ɗan ɗan uwa mai daraja." Ya ce, "Ku tafi, fa antum tulaqa, na sake ku." Ya yi musu kyauta, ya yi musu baiwa, ya ƙyale musu kansu. Wannan izza da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Sannan bai bar duniya ba sai daga baki ɗaya Jaziratul Arab suka zamanto musulmi. Sannan bayan shi haka sahabbansa suka ci gaba da yaɗa musulunci a duniya, suna buɗe zukatan mutane, suna buɗe dauloli, suna buɗe garuruwa. A cikin rayuwar sahabbai sai da musulunci ya dangana har Afghanistan, a yamma sai da ya dangana har bahar, har Atlantic Ocean. To haka nan musulunci ya ci gaba da yaɗuwa, gashi nan har yanzu musulunci sai daɗa yaɗuwa yake yi. Ana samun tasgaro ga rayuwar musulmi da tashin hankali, kamar yadda ya faru lokacin Mughal, sai da aka yi shekaru kusan 200 suna ɓarna a duniyar musulmi, amma daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ba da nasara a kansu, suka zo ma suka zamanto su kansu musulmi ne, su kansu suka zamanto musulmi. Haka zalika Baitul Maqdis an ƙwace ta, ta yi kusan shekara 100 a hannun Kiristoci, suka ƙwace ta daga hannun daular musulunci. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara, Salahuddin Al-Ayyubi ya zo ya ƙwato ta daga hannun kafirai, ya zamanto ta dawo hannun musulmi. A cikin tsawon shekarun nan fa, shekara 100 ne kawai Ƙudus ta yi ba a hannun musulmi ba. Sai kuma yanzu da 'yan Zionist suka zo, dududu shekara su nawa? Shekara 80. Shekara, afwan, ba ma su kai shekara 80 ba, ga 1945 zuwa yanzu, a shekara 60, shekara kusan 70, iyakan shekarunsu kenan. Suna tsammanin sun gama mallake duniya. To Allah ya ce, "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad." Jinin da ake zubarwa na muminai ba zai tafi a banza ba. Su Sheikh Ahmad Yasin, su Yahya Sinwar, da su Ismail Haniya, da dukkanin waɗanda aka rinka karkashe su, jinin su ba zai tafi a banza ba. Allah zai ba da nasara a kansu. Kai kanka in ka ga abin da Netanyahu ya yi, ka san wannan Allah ba zai ƙyale shi ba. Sunnar Allah haka take. Abubuwan da suka yi na zubar da jinin ƙanana-ƙananan yara da mata, da kai hari ga asibitoci, mutane suna kan gadon tiyata a karkashe su, su shiga su karkashe su, ba wai a aiko bam da yake makaho bai gansu ba, suna ganin su ane musu tiyata su karkashe su. Wannan abin, wannan zaluncin da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki sarki ne mai gaskiya. Gaskiyarsa shine ya ɗauki haƙƙi daga mai haƙƙi, wato wanda ya zalunci Allah ya maganinsa. To kuma muna zai faranta mana rai mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganinsu muna da rai. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, "Wa yashfi sudura qaumin mu'minin," ya warkar da zukatan muminai, wato su ji daɗin cewar waɗanda suka yi kama karya Allah ya karya su. To amma ko a bayan ranmu mun san alƙawarin Allah gaskiya ne. To sannan kuma ranar alkiyama, wa yawma yaqumul ashhad, ita wannan rana Allah ya ce, "Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum," a ranar da azzalimai uzurinsu ba zai amfane su ba, uzurin azzalimai ba zai amfane su ba, walahumul la'na, suna da tsinuwa daga Allah, wato suna da kora daga cikin rahamar Allah, walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida a ranar lahira. Domin a ranar lahira gida biyu ne, kyakkyawan gida da mummunan gida. To su suna mummunan gida. To kaga haƙƙin, kaga gaskiyar Allah kenan. Yace, "Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum," a ranar da wato uzuri na azzalumai ba zai amfane su ba.
Wato ba za su zo su ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. I'tirafi da cewa Allah mun yi, Allah mun tuba, mun gane mun yi kuskure, wannan ba zai amfane su ba. Rayuwar kenan. In kuka tsaya, in mutum ya tsaya ya ga saurin yadda mutuwa take zuwa, kaga abin da mutum ya gina, ya tsaya yana tsarawa, yana tsarawa na rayuwarsa, ba shiri, ba notice, kawai zai tafi ya bashi, kawai zai tafi ya bashi. Kai ka san kan cewar sha'anin a lahira yake, ba a nan ba. Domin nan duniyar duk abin da ka shirya ba a baka damar ka tabbatar da abin da ka shirya ba, ko ma ka yi wasiya a yi maka kaza, a yi maka kaza. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ba za su iya wasiya ba, ba za su iya komawa zuwa ga iyalansu. Yanke kawai zai zo. To idan mutum ya tsaya ya tunani akan wannan, sai ya san kan cewar lahira ita ce ya kamata mutum ya zamanto a cikin shiri. To ganewa da mutum zai yi a lahira ba za ta amfane shi ba. Tun a nan ne mutum ka gane ka tuba. Yau Netanyahu da zai gane ya tuba, wallahi Allah zai yafe masa. Trump da zai gane ya tuba, Allah zai yafe masa. Allah ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Waɗanda suka azabtar da muminai maza da mata sannan ba su tuba ba. Kaga mafhumin wannan, in suka tuba Allah sai ya yafe musu. In suka tuba Allah sai ya yafe musu.
Wannan rayukan da suka
Duk wallahi in Allah ya tuba, in suka tuba sai Allah ya yafe musu. A'a, ya suka yi? Ba nan muka karanta na tunatar da mu munafukai da suka yi wa hammu bima lam yanalu, sun yi ƙoƙarin su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun shirya su caki taguwarsa ta yi tsalle akan tsauni ta faɗo da shi, ta ce ya mutu duk a huta. Suna tare sun yi wannan fa, amma Allah ya ce fa in ya tubu yaku khairan lahum. In suka tuba zai zama alheri a gare su. Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, bayin nasa ne, bayin nasa ne. Saboda haka dukkan wanda ya barna in ya tuba sai Allah ya yafe masa. Abu Sufyan ba shi ya jagoranci yaƙin Uhud ba? Hindu ba ita ta sa aka kashe Hamza ba? Aka ya galgala, aka ya galgala da jikinsa. Wahshi ba shine ya kashe shi ba? Abu Sufyan bai musulunta ba? Hindu bata musulunta ba? Wahshi bai musulunta ba? Kuma duk suka zama sahabbai. Saboda haka a nan ne ake, ai menene tuban? Tun a nan duniya mutum ya tuba. Ku duba ku ga 'yan Denmark waɗanda suka rinka yin mummunan cartoon ɗin nan, ɗan majalisar su da ya fito yana ba da kariya gare su cewa wannan 'yanci ne. Saboda haka waɗanda ma suke cewa wai ana yin cartoon na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da 'yanci, ba daidai ba ne, suke yaƙar su. Wannan suna yaƙar abin da demokradiyya ta tsaya a kai ne, suna da 'yancin su yi abin da suke so. Sai gashi ya musulunta, ya je da Sheikh Abdurrahman Sudais yana laƙana masa gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana assalamu alayka ya rasulullah, yana kuka. Shi wannan da yake karewa a zage shi, yau gashi ya zo gabansa yana kuka yana assalamu alayka ya rasulullah. Wannan mai sauƙi ne ga Allah. Zukatan bayi a hannun Allah suke, kar wani ya shiga tsakanin Allah da bayinsa. To sannan Allah ta'ala ya faɗi ya ce wa laqad atayna Musa al-huda, haƙiƙa mun ba mu annabi Musa shiriya, wa awrathna bani Isra'ila al-kitab, kuma muka gadar ma da bani Isra'il littafi, shine at-taura. Ita shi wannan littafi na at-taura hudan wa dhikra, shiriya ne da kuma wa'azi li ulil albab, ga mutane waɗanda suke ma'abuta hankula. Wato daga cikin misalin nasarar shine wannan, kamar yadda Allah ya ce wallahi za mu taimaki manzanninmu, to ya ce to mun ba mu Musa shiriya. Inda Allah ya ba shi nasara, ya tsirar da shi daga Fir'auna, kuma ya ba shi shiriya, ita ce abin da zai shiryu da shi ya zuwa ga addini da kuma ayoyi na mu'ujizozi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Sannan ya gadar ma da bani Isra'ila littafi, domin a taura da Allah ya ba mu annabi Musa ya gadar da ita ga bani Isra'il bi mastuhfizu min kitabillah, da abin da aka umarce su su tsare na littafin Allah. Ita at-taura Shiriya ce da kuma wa'azi ga masu hankali. Wato dukkan waɗanda yake Allah ya haskaka tunaninsu da imani, to littattafan Allah shiriya ne da wa'azi a gare su. An yabe su, an sifanta su da cewa ulul albab, saboda abin da suke da shi na imani. Domin duk wanda yake da imani to ya yi matuƙar amfani da hankalinsa, saboda hankalinsa ya zamanto miƙaƙƙen hankali, domin hankalinsa ya gane wane ne shi, wane ne mahaliccinsa, me ya zo yi nan duniyar, ina ce makomarsa. Wanda bai san wannan ba, duk IQ ɗin da yake da ita, ba shi da hankali, daƙiƙi ne, ba shi da hasken zuci, domin ban manya-manyan tambayoyi ba shi da amsarsu. Makaho ne, yana tafiya kansa a ƙasa, ƙafafunsa a sama. Amma wanda yake mai hankali cikakke, wanda ya yi imani, shine wanda yake tafiya miƙe. Afaman yamshi sawiyan, afaman yamshi sawiyan, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa zai yi daidai da wanda ya amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, bisa koko wanda yake tafiya miƙe akan tafarki madaidaici? To shine halin mumini. Kuma wannan muminai ba kawai a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, har a al'ummomin annabawa, tunda Allah cewa yayi rusulana wallazina amanu, manzanninmu da waɗanda suka yi imani. Saboda haka waɗanda suka yi imani da manzannin Allah, kamar wanda suka yi imani da Annabi Musa, su ma haka suke. Don haka a cikin Yahudawa da a cikin Kirista da a cikin Nasara, har a yau ana samun mutane waɗanda suke miƙaƙƙu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce laisu sawa'a, ba duk ɗaya suke ba, ba duk ɗaya suke ba. Dan kaji ana tsine musu akan kafircinsu, man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut, ba duk haka suke ba. Allah da kansa ya ce laisu sawa'a, ba duk ɗaya suke ba. Ko a yanzu ana samun waɗanda suke mustaƙimai, ce za ka ga suna ta shiga cikin addinin Musulunci daga cikin fada-fada, daga cikin hahamat, cikin limaman Yahudawa. To sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri saboda azal mushriki, cutarwar da mushrikai suke, wadda daga cikin cutarwar akwai babbar cutarwa na jayayya da ayoyin Allah. Kaga mutum ya ga ayar Allah, ya san gaskiya ce, amma ya ce kamar yadda Yahuda suka ce, sami'na wa asaina, mun ji mun saba. To waɗanda suke musu da ayoyin Allah kenan. Kuma yawanci waɗanda suke musu da ayoyin Allah nan, an ambaci kissar Fir'auna don a bamu misali da waɗannan, cewa waɗanda suke musu da ayoyin Allah, musamman daga cikin mabiya, su fa kamar a kukuturu ce, duk maganar da suka ji haka za su faɗa. To haka waɗanda suke musu da ayoyin Allah da za ga sun je sun kwaso maganar manya-manyan kafirai wanda suke da'awar kan cewa su jagorori ne a falsafa na wannan zamanin, sun ƙware a wajen sanin rashin samu, a wajen inkarin samuwar Allah, da ƙaryata addinai, da ƙaryata annabawa, da ƙaryata wahayi. Suna ɗauko maganganunsu na kafirci wanda babu wata hujja a ciki, amma kamar a kukuturu ce, abinda suka faɗa su ma sai su maimaita su faɗa. Bayan iyayensu a cikin falsafa da sun koma sun gani suna da waye ne uban falsafa, ba malamin Aristotle ba, Socrates? To a wanda malamanmu suka tabbatar shine kan cewar Socrates yana daga cikin waɗanda suka yi imani yaktumu imanahu, ya yi imani amma yana ɓoye imaninsa, saboda bai yarda da addinin shirka ba, amma ba zai iya fitowa ya faɗa ba. Domin duk wanda yake da basira, da yake da hikima ta zurfin tunani domin ya gane gaskiya, to gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, kuma ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita ga annabawansa. To amma waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah, su kawai suna maimaita abin da suke ji ne na kafirai da ba ma su ma gama fahimtarsa ba, amma saboda kawai akwai tsageranci da ƙarfin hali akan ƙin Allah, shi yasa suke yin wannan. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri.
Domin yana da ciwo kaga ana izgili da ayoyin Allah, kaga ana musu da ayoyin Allah, ana musu da gaskiya bayan gaskiya ta bayyana. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da rarrashi, inna wa'dallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne, wato alƙawarin Allah cewa zai taimaki waliyansa gaskiya ne, kuma kai kana daga cikin su, kai ne ma shugaban auliya Allah. Wastaghfir li dhanbik, ka nemi gafara ga zunubinka, wato ka nemi gafara da dukkan wani abu, da abin da ka sani ma da abin da baka sani ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman gafara, yake cewa Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, har abin da kai ne ma ka sani daga gare ni. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi gafararsa saboda sifantuwa da sifar bauta, tare da cewar Allah madaukakin sarki ya yafe masa, yayi masa alƙawarin yafiya, abin da in ma abin neman yafiyan ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sumi ne daga saɓon Allah, amma duk da haka aka ce ya nemi gafara saboda ta haƙiƙi ga ubudiyya, tabbatar da bauta, domin bauta shine ka rinka jin kullun a gaban wato mamallakinka kan cewa kai wato gajiyayye ne, kai gajiyayye ne. To wannan sifa ta bauta ba abin da yake daɗaɗa ma ɗan adam irin ya sifantu da sifan jin kusuri da taksiri da kan cewa shi ba kamili ba ne dangane da tsayuwarsa a gaban mamallakinsa. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi, kuma a cikin wannan umarnin akwai koyarwa ga al'umma kan cewar wato mu nemi gafara Allah, domin idan shi kansa an ce ya nemi gafara Allah, to nahnu min babi aula. Shi yasa yake cewa ya ku bayin Allah, ya ku ayyuhan nas, ku nemi gafara Allah, domin ni ina neman gafara Allah, ina komawa ya zuwa gare shi a rana sau 70. Saboda haka ya kira mu a cikin wannan umarnin, akwai ana nufin a zaburar da mu akan neman gafara Allah, musamman yayin da shekaru suka soma zuwa ma mutum. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa da aka saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fath, Ibn Abbas ya ce an sanar da shi kusantar ajalinsa. A ciki sai aka ce masa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kayi tasbihi da godiya ga Ubangijinka, ka nemi gafara. Shi yasa Aisha ta ce tun lokacin nan take ji ba zai yi ruku'u ba ko sujada sai ya ce subhanakallahumma subhanakallahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, tare da godiya a gare ka ya Allah, ka gafarta mu. Kuma yana yawan faɗan wannan. To mutum ya saba da faɗan wannan a cikin sallarsa da ma a wajen sallarsa. Wasabbih bihamdi rabbik, kuma kayi tasbihi da godiya ga Ubangijinka, bil ashi wal ibkar, da yammaci, shine yammaci shine daga bayan zawal har hudowar alfijir, duk yamma ce. Saboda haka zikirin yamma tun bayan zawal mutum zai iya fara yin sa. Wal ibkar da kuma a wayewar gari, wato shine ƙarshen dare da farkon rana. To an ce wannan ishara ne ya zuwa ga salloli biyar. Sallolin da ake bil ashi sun haɗa azahar bayan zawal, la'asar bayan ƙama, magariba bayan faɗuwar rana, isha bayan ɓacewar shafaƙi. Kaga duk wannan bil ashi ne. Wal ibkar farkon rana shine sallar asuba. To kamar an umarce shi ne da yin sallolin nan guda biyar, ko kuma wannan umarni ne akan ka dawwama akan tasbihi da godiya ga Ubangijinka a cikin dukkan lokaci. An ambaci dare da rana domin kaga wannan ai ya haɗa sa'o'in, domin ƙarshen dare farkon rana, farkon rana da ƙarshen dare, saboda haka ya haɗa dukkan sa'o'i, wato ka dawwama a cikin yin tasbihi ga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, sau 100 a da safe, za a sau 100, me nace? Na ɗauka an gyara mun ne na yi. Wanda ya faɗa haka sau 100 da rana da safe, huttat khatayahu walau kanat mithla zabadil bahr, za a kankare masa kurakuransa ko da sun kai yawan kumfar teku. Wanda ya faɗa da yamma Shi ma za a kankare masa laifinsa ko da sun kai yawan kumfar teku. To kaga yin wannan safe da yamma aiki ne da wannan umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Umarni idan ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna muhimmancinsa ga al'umma, yanda aka ware shi da fuskantar da umarni gare shi, domin duk abin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi umarni ne ga al'umma, illa abin da ya nunin hususiyarsa, amma yana nuna muhimmancinsa. Shi yasa aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da yi da wannan umarni. Saboda haka umarni ne mu ma gare mu kan mu yi haƙuri, mu san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Saboda haka ana ta kira kan mu tsaya akan addu'a akan halin da al'ummar musulmi take ciki da kuma halin da ƙasar mu ma take ciki. An yi ta faɗa har huɗubobi an yi, malamai ma suna ta kira addu'o'in nan musamman a wannan wata, wata na addu'a. To mu sani abin da za mu rinƙa ƙarfafa ma zukatanmu da shi shine wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi: fasbir inna wa'dallahi haqq. Kai haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne. Mu haƙuri, mu dage akan addu'a, alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah zai ba mu nasara, amma mu yi haƙuri, amma mu tashi tsaye akan addu'a. Mummunan shirin da aka yi ma ƙasashen musulmi, a ruguza su gabaki ɗaya, a ruguza su gabaki ɗaya. Wato Allah ne kaɗai ya san, Allah ne kaɗai yake da ikon maganin wannan. Saboda haka mu nemi taimakon Allah jalla wa'ala ga addinin musulunci da kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu nemi taimakon Allah jalla wa'ala akan mu ma halin ƙasar mu. Kun ga yanda America tana yin abin da ta ga dama a duniya, ba mai iya sa mata linzami, kuma ba sai da dalili za ta yi abin da za ta yi ba. Yanzu mu a nan, ina dalili da za ta harbo mana missile? Ina dalili da za ta ce a nema Kiristoci kisan ƙare dangi, da su kansu sun tabbatar ƙarya ne? Amma saboda abin da suke so su yi, za su yi shi. Sun ce akwai makaman ƙare dangi na Saddam Hussein. Dalilin wannan suka shiga Iraq, suka fatattaka Iraq, suka kassara mulkin Saddam, suka kama shi, suka kashe shi, suka mallaki, suka kaka gida a ƙasar. Kun ji an samo waɗannan makamai? Sun fito sun gaya ma duniya cewa ga inda makaman suke? Sun fito sun gaya ma duniya cewa mun yi kuskure, babu waɗannan makamai? Sun yi shiru domin ba sun san ba wanda ya isa ya tambaye su. To mai tambaya yana nan, Allah zai tambaye su, Allah zai tambaye su. Saboda haka zaluncin su ya kai abin da suka ga dama shi za su yi. Allah shi ne kaɗai maganin su. To mu tsaya da Allah. To amma mu ɗauki makamai, matakai na karɓan addu'a. Mu zauna lafiya da Allah, mu zauna lafiya da Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. Hatta abin da muke fuskanta na tsanani da talauci da neman da muke yi, Allah ya gyara shugabanni, mu samu shugabanni na kirki. Allah zai yi mana in mun tsaya tare da Allah. Mu tsaya tare da Allah, mu kyautata ƙaunar mu ga Allah. Mu san wannan abin da Allah ya faɗa, inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Muna ƙauna, muna fata Allah ya tabbatar mana da alƙawarinsa, alhali muna raye mu gani, mu ji daɗi, don za mu so mu ji daɗi. Amma mun san ko a bayan ranmu alƙawarin Allah gaskiya ne. Addu'o'in da bayan Allah suke yi da kuma za su yi ba za su faɗi ƙasa ba. Allah ka karɓi addu'o'in mu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم كف عنا بأس الذين كفروا، أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين، لك مطواعين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم عليك بأحزاب الكفار يا قوي يا عزيز. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بالجماعات الباغية التي حملت السلاح على المسلمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم واجعل الدائرة عليهم واجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.